Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin juya baya a gudu a wajen yaƙi. Misali, mutum ne ana ta yaƙi, sai ka ga rundunar ku kamar za a karya ta, sai ka ji tsoro, ba wai an karya ta ba, kawai sai ka juya baya ka gudu. Ga abin da Shehu Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'diru, mujalladi na farko, shafi na 48, babu ta'i, babi da yake magana akan ta, yake cewa duk wanda ya ga ya juya baya a cikin yaƙi, lallai haƙiƙa wannan yana nuna cewa zai dawo daga abin da ya bari na sharri ya riƙa yi, Allah sauke, ko kuma wani saƙo da ya daina zai dawo ya riƙa yi, ko kuma wani abu da zai ba da zunzurutun watan kamar hushin Ubangiji zai dawo ya ci gaba da yi bayan ya bari. Idan mutum ya ga ya juya baya, amma juya bayan na hikimar yaƙi ne, na dabarar yaƙi ne, to lallai wannan kuma zai nuna cewa haƙiƙa Allah zai taimake shi da ni'ima tsakanin mutane, kuma Allah zai tabbatar da shi ya haɗa kan jama'a, saboda nasara ce za ta same shi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.